Na da kowa na zo gunka Ubangidana. Na bar ƙauyenmu na zo birnin nan da aka fi ƙaunata.
Na yi ban kwana da kowa na zo gunka Ubangidana. Na bar ƙauyenmu na zo birnin nan da aka fi ƙaunata.
Bi haulika ya mujiba du'a'i ziyarata ta maimaito. Bi ɗaulika du alaƙa da annabi wadda nake ta ingantu. Ya rabbal ibadi ina gode maka na gana yatu. Ya Allah ka rubuta a ilmiyarka a yau na farata. Na yi ban kwana da kowa. Tafiya yankin azaba amma ta Madinatu kun ga ni'ima ce. Tafiya ce wadda in dai ka fara, ka fara cikin dace. Tafiya ce wadda farko zumudi ƙarshe ko bishara ce. Gadan alƙal ahibba ku ce alamai mai can ziyarata. Na yi ban kwana da kowa. Tsiran Allah da albarkarsa gare ka abin a godewa. Tsiran Allah da albarkarsa gare ka mafi wadatarwa. Tsiran Allah da albarka a gare ka mafi yawan baiwa. Tsiran Allah ya tabbata kan ahalinka suna asabgata. Na yi ban kwana da kowa. Na yi ban kwana da kowa da kowa. Ni ta gurin ka zan tare. In na zo kar ka bar ni da kowa. Ce a cikin ka zan kare. Ka gaya musu kai ka karɓe ni kowa ma ya cika ni na tsere. Don riƙona walla sai kai za na faɗa musu har na nanata. Na yi ban kwana da kowa.
Na yi ban kwana da kowa na zo gunka Ubangidana. Na bar ƙauyenmu na zo birnin nan da aka fi ƙaunata.
Ya annabi wani mai ƙaunar ka ya ce in zo in gaida ka. Hadiminka Abubakar ɗan gaske ka buɗe mai kusancinka. Ka cika shi da duk abin da yake saka ruhi yayi ta san barka. Dan Allah kar ka bar shi ya sha wahala komai ƙarancinta. Na yi ban kwana da kowa. Na yi ban kwana da dangi suna cewa in gaida kai baba. Wasu sun ce in na zo na gaya maka har yau ba ku gana ba. Wasu sun ce ‘yar buƙata gare su a duba ba da aiki ba. Wasu ko burinsu in furta sunayensu gare ka ban manta. Na yi ban kwana da kowa. To ni kuma sai na barke da kuka jinni ne wakilinsu. Izuwa kan zulmu ɗal sami wai ni zan kawo bukatarsu. Dan ni ɗin nan a ce na zamo a tsakanin kai da burinsu. Haka ma kyautar ka ce a gare ni abin kallon bukatata. Na yi ban kwana da kowa. Wasu ko cuta suke fama a jikinsu ƙwarai lalura ce. Wasu kuwa zamantakewar su ce da mazaje duk ta lalace. Wasu ko 'yan kasuwa ne, wasunsu a aiki sun kayo zarce. Annabin Allah ka roƙa a amsa ya mai saita hanyata. Na yi ban kwana da kowa. To na zo ban da dangi, ban da uwa kuma ban da ma baba, kuma ban zo ma ina da aboki ko wani ginshiki na ba. Na zo maka ban da mata ba ɗa, ban ga gun zamana ba. Ka zamo komai gare ni ka duba maraicin shakuwata. Ban kwana da kowa.
Na yi ban kwana da kowa na zo gunka Ubangidana. Na bar ƙauyenmu na zo birnin nan da aka fi ƙaunata.
Ya annabi na taho ma da ruhi fanko wanda ba komai, ka cika shi da duk abin da kake so ya mai alu mai jarmai. Duk yanda ka so ka juya ni dan Allah ya fansamar ilmai. Ka ji kishin mallaka ta ga kai ɗai ya jigon bukata ta. Na yi ban kwana da kowa. Na nufin na nufo ka kunya ce ta saka ni nake ta nokewa. Zunubai na wanda na yi a daren jiya shi ya saka ni kasawa.
In na tuna ta'ari na da rai sai na ji kamar na komawa, kuma in na barkawa za ya wanken dan Allah a sasanta. Ban kwana da kowa, ya annabi kar ka bar mai son ka ya koma sai cikin tsarki. Ka cazan zuciya ta ka fidda bakin aiki ta sha wanki, ya zamo ni bani aikata duk aiki sai dai farin aiki. Ka gaya mata kar ta ƙara aje sabo a cikin harabarta. Ban kwana da kowa, ya annabi ga mafi karayar bayi ya sauka raudarka, ka gaya musu ni masoyinka ne su tare ni cikin lumanarka. Daga ƙarshe sai ka ce dusu tashi mu gana in ji sautinka, ka tsagan ɗan guru kwanciya a Madina cikin ta kwanta. Ban kwana da kowa.
Na yi ban kwana da kowa na zo gunka Ubangidana. Na bar ƙauyen mu na zo birnin nan da aka fi ƙaunata.
To bara dai in yi sauri na fara aje haƙƙin ziyarata, na karanto gaisuwata da harshen Hausa akwai dabarata, tun da dama babu yaran da baka jinsa a kyala tafinta. Don Allah in ka amsa na ji ka cikin farkon ibadata, na yi ban kwana da kowa. Assalamu alaika ya mai kyan asali ya saman dukan kowa. Assalamu alaika ya wanda ke da mahaifan nan na nunawa. Assalamu alaika ya mai mahaifi Abdullahi Shabaiwa. Assalamu alaika ya amini mai amina ɗaukakar kwata. Na yi ban kwana da kowa. Assalamu alaika ya mai ɗiya Zahra.